Wanda ya saba ma ɗaya daga cikin su yana iya zama ɗan bid'a cikakke, yana iya zama ɗan bid'a cikakke. Shi yasa an tambaya Sheikh Ibn Baz alaihi rahmatullah, aka tambaye shi aka ce ahsanallahu ilaik, hadithun nabi sallallahu alaihi wa sallam fi iftiraq al-ummati wa qawluhu sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Ni tambaya ya ce Allah ya kyautata muku ya Sheikh, a hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake magana akan rarrabuwan al'umma, akan rarrabuwan al'umma, yake cewa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Annabi sallallahu alaihi ya ce wannan al'umma tawa za ta rarrabu zuwa ga kungiyoyi guda ta 73. Sai ya ce kulluha fin nari illa wahida, gabaki ɗaya wayannan kungiyoyi guda 72 suna wuta, ƙwaya ɗaya ce ba 'yar wuta ba. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam su waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda ya kasance akan abin da nake yau da ni da sahabbaina, to wannan su ne ba za su shiga, wannan mutane za su shiga cikin wuta ba. Mai tambaya ce fa hal jama'atu tabligh ala ma indahum min shirkiyat wa bid'a, shin ƙungiyar tabligh tare da abin da ke tare da suna shirkoki da suke yi da kuma bid'o'i? Mu duba mukhalafa guda nawa aka kawo, guda biyu. Shin mai tambayar nan ya lissafa mai laifi 100 da jama'atul tabligh suke yi? A'a, sai ce alama inda min shirkiyatin wa bid'a. Yace wa jama'atul ikhwan al-muslimin, da kuma ƙungiyar ƴan uwa musulmi, haka suke kira ƙungiyar ƴan uwa musulmi, ko a nan Najeriya haka aka san su, ƴan boko suke cewa brothers, Muslim Brothers, ƙungiyar su Zakzaky. Ai daga nan ne Zakzaky ya zama a dan Shi'a yawwa, kuma tafarkin nan ne Muhammad Yusuf ya bi ya zama dan Boko Haram, saboda littattafan ƴan ikhwan ne su Muhammad Yusuf suke karantawa suka kudurta aqidan kafirta shugabanni. To sai aka yi tambaya ga Sheikh bin Baz cewa wannan ƙungiya ta Jama'atul Ikhwanul Muslimin alama indahum min tahazzubin, akan abin da ke tare da su na kungiyanci. Wai menene kungiyanci? Mutum ya kama wani ra'ayi ko da ya sa a sunna ya ce yana riƙe da shi. Sai shugaba Balalau misali sai ce shikenan duk masu wanda suka yi mubaya kada su sallama ɗaya masallacin su, misali nake baku. Ko kuma a ce wannan shine abin da ake gane yan ƙungiyar izalar Kaduna, shine ba za ka gane sallama ɗaya masallacin su ba. Kaga wannan hada tahazzub, wannan tahazzub ne. Sannan yadda za a gane yan izalar Jos shine su kuma idan liman ya zo sallama sallah ta ce assalamu alaikum, bai sai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kana kuskura kai wannan masallacin izalan Jos, to daga ranar ka tashi daga liman. In ka kuskura kai sallama ɗaya a masallacin izalan Kaduna, daga ranar ka tashi daga liman. An fahimta? To kaga wannan tahazzub ne. Sa'annan daga cikin tahazzub shine dan uwanka da kuke tafiya da shi akan tafarki, ko kuma kuna da'awa da shi, kuna ɗan uwantaka na da'awa tare da shi, sai ya zo da sabanin sunna, sai ya kawo baki kai shiru. Saboda me? Saboda wai kana jin tsoro kada kanku ya rabu. Hada tahazzub, wannan kungiyanci ne. An fahimta ko? Mu dawo cikin gida Najeriya. Kira zuwa ga interfaith, hada musulunci da Christianity, da izala ke yi yanzu haka. Izala na wannan aikin yanzu. Shi yasa Kabir Gombe fito cikin wani bidiyo mai minti 7 yake cewa Allah ma yana yaban Kiristoci a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu alladhina al-yahuda wal ladina ashraku. Ya kakkawo aya ya hada kashi. Yan izala suna Allahu akbar, Allahu akbar. Shin Allah ya yabi Kiristoci? Su wane ne Allah ya yaba shi Alƙur'ani? Wannan aya ana magana ne akan su wane? Najashi sarkin Habasha, wanda musulmi ne. Allah maɗaukaki ya bayyana cewa me yasa Kabiru Gombe bai kawo aya na gaba ba? Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Kaga wayanda Allah ya yaba ke sun ce ya Ubangiji mun yi imani. Najashi yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi salatul ghaib. Shi yasa babu tafarkin da zaka bi in dai ba tafarki na salaf ba, Wai ka zamana a kan daidai. A'a. To kasancewar irin waɗannan da'awoyi suna fitowa daga manya-manyan malaman izala, sannan kuma 'yan izala ga baki ɗaya su shiru, har yau ba mu ji wanda gaske 'yan izala ya fito ya yi martani akan wannan ba. Wannan shi ma alama ne bayyananniya na cewa suna kan tahazzub,